Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo, ko kuma mu ce a ci gaban darasinmu na koyon WordPress. Wannan shine darasi na bakwai. A darasin da ya gabata inda muka tsaya, mun yi bayanin waɗannan tun daga darasi na ɗaya har zuwa darasi na shida, mun yi bayanin waɗannan. Wannan darasi na shida, na bakwai da za mu yi bayani a inda muka ce in muka zo za mu yi bayani akan installing wannan plugin da muka yi install. So za mu je mu yi activating ɗinsu, kuma me yasa za mu yi activating ɗinsu da amfanin su. Da haka mun yi installing plugin a lokacin da muka zo bayani akan plugin, mun yi installing wayansu muhimman plugin. So da haka a wannan darasi za mu yi bayani, za mu yi activating ɗinsu, ma'ana za mu yi mun riga mun installing, yanzu za mu ce su yi aiki a cikin wannan shi WordPress ɗin. Da haka yanzu mun yi installing, suna WordPress ɗin amma ba sa aiki. So don haka abu na farko da za mu fara yi a nan shine za mu zo cikin shi wannan install plugin ɗin, mu je mu gani waɗanne plugin ne muka install ta. Amma kafin mu je, ya kamata mu je cikin website ɗin namu mu ga website ɗin yadda yake tukunna. Na farko za mu bari mu je mu duba website ɗin. So kamar yadda muka gani, a inda muka ƙirƙiri iya wannan pejin shine muka ƙirƙira wannan website ɗin namu. Yanzu muna so mu mai da shi static website, ma'ana muna so mu mai da shi kai yanzu wannan static website ne. So da haka za mu je mu mai da shi dynamic, shine kamar Blogger, ma'ana kamar Blogger. Wannan misali kana posting kawai zaka gan shi a gaban nan, da kai posting za ga posting ɗinka a gaba shine a nan, ba sai ka je ka shiga wani peji ba da wasu abubuwa da kama da abin da ya kamata. Yanzu bari mu je mu fara bayani akan shi wannan plugin ɗin da amfanin shi wannan plugin ɗin. Na farko abin da mu fara yi a nan shine za mu koma cikin dashboard namu, mu je mu yi installing shi wannan plugin. Za mu zo kan plug, mu duba plug ɗin da muka installing, mu yi activated. Da haka ga sunan install plug, na haka bari mu shiga. So ga sunan a nan, waɗannan su ne muka yi installing iya waɗannan. Daga sama gashi mun yi installing Elementor. To do Elementor ma ba shi da amfani, bai kamata ma mu yi magana a Elementor nan ba, tunda shi ma wani abu ne mai zaman kansa wanda a yanzu ba za mu buƙaci shi ba. Da haka bari mu goge shi. Da haka mun goge Elementor. Yanzu masu mahimmanci wanda muka installing su ne ga sunan waɗannan. So da haka akwai Google Analytics for WordPress by menene, by Monstyle. Sannan kuma akwai me, akwai kuma Ocean Extra, akwai Ocean Social Sharing, akwai Site Kit, akwai kuma gashi nan Sticky Header W Ocean Extra. To waɗannan duk abin da suka shafi, tunda lokacin da muka zo installing theme ɗinmu, Ocean W abin nan P Ocean muka zaɓa. So da haka ga waɗansu plugin masu muhimmanci da aikinsu da ya kamata ka sani. So da haka na farko Ocean Extra ɗin nan, yanzu misali idan muka je za mu yi posting, mu zo nan gurin, bari mu zo wajen post. Kafin mu yi activating ɗinsa za a ga me in an yi activating ɗinsa, ma'ana mun ce ya aiki, wani canji za mu gani. So da haka bari mu je wajen posting, bari mu je post, ga posting. So ga posting ɗinmu nan, kowane guda ɗaya mun gwada gwaji posting da kuma hello world. Da haka hello world. So da haka bari mu je mu yi adding wani post a nan. So kamar yadda muke gani, gashi mun ce za mu yi adding posting, ya kama mana nan welcome to kaza kaza kaza. So da haka bari mu danna next, mu danna next, mu danna next. So kamar yadda muke gani a nan gurin ya kawo mana fuska, gashi nan inda za mu sa title, ga nan kuma mu sa rubutun da muke so. Ta haka muka sauka ƙasa, ba abin da za mu gani a ƙasan nan. Kamar yadda ke ba abin da muke gani a nan ƙasa yanzu, gashi nan muka ce mu sauka, ba zai yi ma mu sauka ba. So da haka bari mu koma baya. No, bari mu koma baya, bari mu ce mu bar shi, leave. Bari mu koma baya, akwai abin da nake so mu sake gwada. Mu ce yanzu mun je za mu yi posting, ba mu ga komai ba. To bari mu ce za mu yi creating pages, add page. Bari mu je mu all pages mu gan su. So idan muka zo, ga iya page guda biyu muke da, muna da blog, muna da home. So da haka page nan guda biyu, bari mu ce za mu yi adding new page mu gani. Akwai abin da nake so zan nuna, saboda shi wancan W wanda za mu yi installing din a ga amfanin sa. Kun ga wajen page ma ba mu ga komai a ƙasa ba, ba mu ga komai ba. So da haka bari mu koma mu yi installing. Idan muka yi installing wannan W Extra, za mu ga me a ƙasansa. So da haka bari mu je mu yi plugin. Mun duba da wajen posting da wajen sharing, kawai ba abin da zaka iya yi sai dai ka sa article ɗinka, ka sa komai, ba a wani features da zaka ƙara ragewa ko ƙarawa. So don haka bari mu je mu yi plugin, mu yi installing wannan.
Plugin ɗin. So da haka muka zo muka yi installing wannan da Ocean Extra ɗin, gashi nan Ocean Extra, sai mu activating shi. Za mu fara activating. So yanzu mun danna activate. Da muka danna activate, gashi nan ya kawo mana "Lovely waye Jubi, your website is start looking waye waye fabulous", gashi nan dai da sauransu. So da haka mun riga mun yi active, shi kadai ne yanzu muka yi active ɗinsa. Muna so sai mu yi deactivating, ba ma son sa. So da haka tunda mun yi active, yanzu za mu koma mu je mu gani nan gurin, kawai za mu kashe shi har mu danna cancel ya fita mana nan ma na dismiss, ba ma son wani notification din. Mun yi installing guda ɗaya, mun yi activating guda ɗaya a cikin waɗanda muka yi installing. So don haka sai mu koma mu ce za mu yi posting ko kuma mu ce za mu yi creating pages, amma bari mu je wajen posting. Na farko bari mu buɗe posting, na biyu ma bari mu je pages, buɗe shi. So kamar yadda muke gani, gashi mun zo kowanne, gashi nan wannan page, wannan posting. So bari mu danna posting mu gani a ƙasan posting ɗin da muka sa zai bamu wani abu ko ba zai bayar ba. So kamar yadda muke gani, gashi nan a ɗazu ba mu ga wannan ba, a ɗazu babu wannan features ɗin. Gashi nan Ocean W Extra, a ɗazu babu wannan a posting, wajen posting. Wajen creating pages ma, bari mu je. Wajen creating pages ma babu wannan, gashi nan babu komai, babu waɗannan features ɗin, kawai iya wajen title ne da wannan blog ɗin babu. To amfaninsa kenan. So da haka a nan gurin za ka yi amfanin main post ɗinka, ga sunan a nan, ma'ana content layout. In kana son layout ɗin content ɗin naka, ma'ana misali yanzu ka shigo website ɗin nan, misali in ka shigo shi yanzu, gashi nan mun shigo website ɗin, gashi nan nan wajen layout ɗin home ɗin nan da muke kallo, idan muka bashi nan, kun ga ya bamu gashi nan nan iya rubutu layout ɗin mu, kuma nan gurin shi ake cewa side bar. In muna son post page mu, mu cire wannan side bar ɗin, a wannan gurin za mu je. Misali nan gurin wajen da muka ce za mu yi setting, nan gurin wajen main ɗin nan, a wajen main ɗin nan in ka sauka ƙasa, wannan default ɗin in ka ga dama za ka canja shi ka ce full widget. In ka danna full widget, to content ɗin ka rubu abinda za ka yi rubutun zai zama gaba ɗaya ya cika screen ɗin, a madadin ka kalli gefe da gefe akwai wajen talla. Nan gurin misali widget za ga empty, za ga kawai gaba ɗaya wannan banner ta cika gurin. Misali bari mu je mu gwada. Misali mu ce za mu yi editing na wannan shi pejin ma first. Bari mu koma baya. Ina bayani ne saboda kawai mutum ya fahimci, dan a fahimci yadda a fahimci abin yadda yake. So da haka nake iya ƙoƙarin. Misali yanzu, ok, ga page nan. So za mu je mu shiga page. Muka shiga page, gashi nan ga home page na ya kawo mu. To home page ɗin nan shi za mu je, shine muke kallon sa a nan, shine home page, gashi nan sunansa home page. To wannan title ɗin duk a cikin wannan features ɗin da muka ƙara samu a ciki za mu iya gogewa, za mu iya cirewa. Don haka ina muna so mu ce za mu cire wannan title ɗin, sannan mun cire wannan title ɗin, mu cire wannan widget ɗin, mu ce wannan banner ta zama ta cika nan gaba ɗaya. Shine sai mu koma mu ce edit home page, sai mu danna edit. So bayan mun danna edit, gashi nan ya kawo mana fuska kamar haka. Za mu yi editing wannan home page ɗin namu. Wannan gashi nan a nan gurin, kamar yadda muke gani a home page, gashi nan home ya fito, sunan nan ya fito a home page, kuma a ce ba ma son sa. To a nan za mu je mu gyara shi. Misali in ka zo, shine amfanin wannan plugin ɗin da muka je muka yi installing, wannan wanda muka yi activating Ocean Extra ɗin, shi zai baka damar ka cire wannan rubutun na nan, kuma ka cire wannan, ka sa wannan ya girma a wannan theme ɗin kenan. So don haka za mu koma mu yi editing nan gudun main ɗin nan da ya ce gashi nan yana cikin main ɗin nan, kuma muka zo shortcut, gashi nan ya sauka. Muka zo header, nan ma za mu gyara. In muka zo logo, duk anan za ka yi gyara. To amma bari mu fara magana akan home main ɗin. Main ɗin gashi nan, ka zo ƙasa nan layout ɗin nan, content ɗin kan ka ce full widget. Bari mu ce full widget ko mu ce 100%. Bari mu ce full widget. Muka je full widget, sai mu ce update. Bayan mun danna update, gashi nan ya ce mana yayi updating. Sai mu koma cikin website ɗin mu sake refreshing. Kun ga ya kori wannan me, ya kori wannan abun nan, kun ga ya gudu. So mu ce full widget 100%, shi kuma zai ƙara buɗewa wannan photon a cikin shi wannan nan gurin da muka seta. Wajen main ɗin nan, in ka shigo cikin pejin, gashi nan a ƙasa zai baka main. In ka shigo ƙasan nan main ɗin nan, ka zo nan ka ce full widget, 100% widget. Sai ka ce update, ka ce update. So bayan ka ce update a nan, sai ka sake refresh misali, saboda a ga amfaninsa. Gashi nan full widget kenan, gaba ɗaya zai haɗe maka. So photon namu iya wannan ƙaramin ne, ma'ana ba babban photo muka sa. Da babban photo muka sa, da gaba ɗaya har nan gurin zai cike. So da haka kun gani, saboda mun ce 100% widget, har ya haɗe da na saman nan, da home da wannan ya haɗe su. So da haka za mu koma mu sake mai da shi default a yadda yake na da, sai mu danna OK. Muka danna OK misali, sai ya sake koma mu gani. Kun ga ya sake dawo gurin shi na da, ya dawo gurin sa na da, kuma an samu space tsakanin nan da nan. So mu ce za mu cire wannan title din a home page, ba ma son mu ga wannan title din sunan ya bayyana. So don haka abin da za ka yi, sai ka ɗan sauka ƙasa a nan, nan site bar ne, sai ka zo title, gashi nan title. In ka zo, gashi nan muna main, a main muka yi wannan gyaran. In ka zo ƙasa duk za ka iya gyara duk abin da kake so a nan. Sai ka zo nan gurin title, a title ɗin nan sai ka ce disable, gashi nan, sai ka ce disable. Kana cewa disable, shikenan, sai ka danna update. A nan gurin ba zai canji ba, sai dai a cikin nan gurin. Sai mu yi refresh. So kun ga home ɗin nan ya tafi. To wannan shine amfanin shi wannan theme ɗin da muka yi installing. Da haka wannan theme ɗin da muka yi installing, da haka bar mu koma cikin plugin ɗin. Daga cikin amfani shi wannan plugin da muka yi installing shine wannan muka nuna. So da haka shi kuma wannan W social media social sharing ɗin nan, shi ko me amfanin sa? Social sharing shine amfanin sa. Misali muka yi activating, misali yanzu ina post mu, misali mu koma mu ga, mu koma mu ce ina post, all post da muka yi, bari mu je mu gani. Da muka zo nan all post mu, mu ce za mu yi view, ce view za mu yi, bari mu ga posting din. Wannan shine posting din da muka yi a baya. So a ƙasan nan ba wani sharing. Maimakon bayan ka gama karanta title, ka gama karanta komai na posting, a ce za ka ga share a nan. Kamar misali yanzu wannan website din namu, in muka zo nan adkskymedia.com, muka shiga wannan posting din, idan muka sauka can ƙasa, muka sauka can ƙasa, can ƙasa, can ƙasa nan, yawwa, a nan ƙasa gashi nan ya ce "Please share this to me", to gashi nan Twitter, Facebook, Google, waye waye, ga sunan ya baka option, har WhatsApp zaka iya sharing. Kana danna zai kai ka WhatsApp ɗinka. To amma me yasa shi nan kuma a nan kuma muka shigo nan, gashi nan mun shigo nan cikin posting ɗinmu ba mu gan shi ba. To in ka je kai activating wannan plugin ɗin, misali na muna activating, so kana activating wannan shi theme ɗin, ko suka danna skip, suka danna skip, sorry, mu koma plugin ɗinmu. Mun yi activating wannan, yanzu mun yi activating guda biyu, mun ga amfanin ɗaya, ga ɗayan ma yanzu za mu ga amfanin shi. Sai mu koma shi posting ɗinmu mu sake refresh, za mu gani zai fito a ƙasa ko ba zai fito ba. Kun ga ga sunan ya fito a ƙasa, "Please share", gashi nan ɗazu wanda babu shi. So a ciki duk zaka iya zuwa ka ci ka bashi kalo da sauransu. So dai the main ka gane idea ɗin, ka gane idea daga baya kai da kanka zaka iya gyaggyara duk abubuwan. Shi yasa nake ƙoƙarin in yi bayani dalla dalla akan abin da ya shafi wannan. Sai kuma abin da ya shafi ɗayan plugin ɗin shi ma na sticky ɗin, gashi nan wannan sticky ɗin, in ka zo nan gashi nan sticking header. Sticky amfaninsa shine wannan plugin ɗin mai cewa sticky header W Ocean. In ka zo nan misali, in ka shiga website ɗinmu nan yanzu misali, gashi muna sauka, kuna ga wannan rubutun yana rubutuwa, yana ADK Sky Media ya tsaya, gashi nan baya motsi. Saɓanin shi wannan misali yanzu zan tafi, kun ga darasin blogging, wannan darasin WordPress series misali, kan ga muka tafi ya ɗauke, kun ga ya tafi, kun ga ya ɗauke. Madadin a ce darasin wannan ya tsaya kaf inda yake, sai dai kasan ya dinga motsi. Shine amfanin shi wannan plugin ɗin, kamar yadda kuke gani a wannan misali. Shi wannan ina yake website ɗin namu wannan misali, kun gani ADK Sky Media online business blogging freelancing reviews blog, gashi nan da sauransu, gashi nan duk ya tsaya anan. To kai ma kana son naka ya tsaya anan, abinda zaka fara yi anan shine gashi nan in ka zo nan, sorry, in ka zo plugin, za mu kuma plug, sai kai me, sai kai activating shi wannan gashi nan sticky ɗin nan, sai kai activating. So idan kai activating ɗinsa, sai mu koma shi kuma asalin wannan shi wannan blog ɗin namu, muka koma sai mu refresh. Idan muka yi refresh, bari mu sauka, kun ga darasin baya tafiya, kun ga darasin mu ya tsaya gashi nan.
Duk abin da za mu yi, darasin ya tsaya. To shine amfanin sticky header. So da haka in haka Allah ya yarda, a nan ya kamata mu tsaya, saboda waɗannan muhimman plugin ɗin suna buƙatar setting mai tsayi. So da haka da wannan Sitekick da Yoast, waɗannan a darasin mu na gaban Allah ya yarda akan su za mu yi bayani. So da haka anan muka zo ƙarshen wannan darasi. Da haka muna roƙon ka, idan baka subscribing ba, ka danna subscribing, sannan ka danna alamar like, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ɗan uwa, kar ka manta kai sharing wannan bidiyo, shine zaka taimaka mana wajen abin da muke nufi ya faru, ma'ana abin da muke so ya tabbata, domin kowa ya gani, ƴan uwanmu su gani su koya, domin mu ƙaru gabaki ɗaya. Da haka nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.